Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, idan ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka. Ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, to kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mallaka ne mujarrabi. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita tana nuna ma ba ta wani son ka, tana nuna ma ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya ma baya. In ka kira ta waya ma sai ta ga dama take ɗauka, ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta ga dama take kula ka. To kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Amma wannan sirri ne na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Sai dai in namiji saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba, ko kuma kai ne namiji saurayi kana soyayya da budurwarka, kuna soyayya, kana son ta, tana son ka, lokaci ɗaya kawai sai ta juya maka baya. Ka yi, ka yi amma ta ƙi dawowa ta kula ka, to kai wannan sirrin. Ko kuma kana da budurwa kuna soyayya sai wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo ya nuna yana son ta da karkata kansa. To in har kana so ta dawo gare ka, ka yi amfani da wannan sirrin. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne. Sai dai in namiji saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba, amma in dai ka yi wannan sirrin akan budurwarka, to za ka ga abin ban mamaki da yardar Allah. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine idan namiji saurayi kana so za ka yi wannan sirrin, to na farko dai za ka samo farar takarda, za ka samo tawada, kuma za ka samo itace na lalle. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka rubuta shi a jikin farar takarda amma da itace na lalle. To bayan ka rubuta, za ka ga tsakiyan hatimin nan ba a sa komai ba. To za ka saka sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. Kai sunanka a sama, budurwar taka sunanta a ƙasa. Kai sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. To bayan ka saka sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama laya nan to za ka ajiye ta ne. Ana yin wannan sirrin ne dukkan bayan sallan farilla, dukkan bayan sallan farilla. Da asuba za a yi, da azahar za a yi, da la'asar za a yi, da magariba za a yi, da isha za a yi. Da an yi assalatu sai ka tafi masallaci, da an kira azahar sai ka tafi masallaci, da an kira la'asar sai ka tafi masallaci.
Da an kira magariba sai ka tafi masallaci, da an kira isha sai ka tafi masallaci. Idan ka zo an yi sallah da kai cikin jam'i da asubahi, bayan an idar da sallah, to za ka yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To sai ka ɗauko wannan layin da ka yi, sai ka ɗaura ta a saman carbinka, sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi ya Rabbi, ya Rabbi sau uku. Bayan ka faɗa, to sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin fabuhital lazi kafar da niyyar budurwata wance, Allah ka mallaka min ita. Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta. Allah ka janyo hankalinta kaina. Allah ka janyo ra'ayinta zuwa gare ni. Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata. To sai ka yi wuridin fabuhital lazi kafar ɗin 1111. Da asuba, da azahar ma haka, da la'asar ma haka, da magariba ma haka, da isha ma haka. To za ka yi shi ne kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar za ka je murhu inda ake dafa abinci ka saka ta a cikin wuta sai ta ƙone. Wannan sirri in dai ka yi shi a kan budurwarka kamar yadda muka faɗa maka nan, za ka ga yadda budurwarka za ta riƙa son ka, za ka ga yadda za ta riƙa nuna maka soyayya da ƙauna in sha Allahu. In dai ka yi wannan sirrin a kan budurwarka, sai dai maganar aure da yardar Allah. Sai 'yan uwa kowa da buƙatunsa na alkhairi, Allah ya biya mana. Bisalam.